Da dai na yi ƙoƙarin wadatu da iya abin da ɗan uwa Saidi Sharif Jibril ya gabatar, to amma da kansa kuma ya ce a'a, wannan wanda mu kuma a irin tsarinmu ba ma saba wa iyalin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya zama wajibi a tsaya a yi maganar ko kaka take. To maudu'in da aka bani shine maudu'i game da iyalin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko falalan alibaiti ne ko ya maudu'in ma yake. To idan aka ce magana za a yi akan Ahlul Baiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kenan yana zama wajibi a ɗan yi wa mutane tsokaci game da wanda dansa ne su sharifan suka sami wani girma ko ɗaukaka. Kamar yadda kowa ya sani, in aka ce Ahlul Baiti, ko mu ce ya danganta da yadda malamai suke ɗauka, alu, ahalu, zilƙurba ko itra, wannan yana komuwa zuwa ga yadda malamai suka kakkasa fahimtar yadda abin yake. A wasu suna cewa in aka yi maganar alubaiti ana maganar Banul Muttalib. Wasu suka ce ya aka ce alubaiti ana magana akan alu Aliyin, alu Aqilin, alu Ja'far da alu Abbas. Waɗannan don ra'ayoya ne na malamai bisa ƙoƙarin tabbatar da ko ƙayyade suwaye alu ɗin ko ahalu. Wasu ma sukan ce ai Annabi ya ce ana jaddu kullu taqiyyin, to wai kowane taqiyi ma ya shiga. Amma in za mu ɗau ta'arifin abin daga gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ga maganar Ahlul Baiti, to magana ake ta mutum biyar da zuriyarsu. Ko da waɗanda suka ce alul baiti, alu Aqili, alu Aliyin, alu Ja'far, alu Abbasin, amma suna cewa akwai keɓantacciyar falala da abin da ya shafi a 'ya'yan Imamu Ali. Da in aka zo aka ce muna son kuma mu ji daga wajen Annabi, wannan ra'ayuwa ne na malamai, kowanne kuma akwai kiyasin da ya sa suka ɗauke shi. Ma'ana wasu suka ce a'a, za a kiyasci alul baiti ne daga waɗanda Allah ya haramta wa cin sadaka, to su ne suka haɗa waɗancan gidaje guda huɗu. To ai kun ga kiyasta aka yi ko manzala sallallahu. To amma ai akwai inda manzala sallallahu ya kama sunan ahalu din, ko ba haka ba ne ba? Ya tabbata manzala sallallahu wahayi ya sauka gare shi, ko ba haka ba ne ba? Na innama yuridu Allahu li yudhhiba ankum rijsa ahlil baiti wa yutahhirakum tatheera. Lallai in ji Allah, hakika Allah yana da nufin ya tafiyar da kowane irin datti daga gare ku, ya ku ahalin gida, kuma ya tsarkake ku tsarkakewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tafsirin iya nan gurin da ake nufi. Ban san in shiga ɓangaren wani guri na bahasi saboda wasu suna neman sanjawa abin giya, ko sai su ɗauko farkon aya su ce to ai ga abin da ayar take magana. Ba kuma fa malamin da ya yi samar da saɓani akan Annabi ya yi wannan abin da sunan inna ma yuridullahu. To kuma daga ina ayar ta taho? In Annabi ya ce nan gurin kaza ake nufi, to ai shikenan kawai kazan ake nufi. Wata rana yana ɗakin na Ummu Salama, ya ce a kirawo Sayyidina Hassan da Sayyidina Hussein da Nana Fadima da Sayyidina Ali. Shi yana cikinsu. Su nawa kenan? Su biyar. Sai manzo Allah ya ja bargonsa sai ya lulluɓa musu, sai ce Allahumma Ha'ula'i ahlu baiti fazhabar rijsa anhum wa tahhirhum tadhhira. Ya Ubangiji, waɗannan su ne ahlul baiti. Eh, Allah fa aka tara ake shaida ma, ya Ubangiji, waɗannan su ne ahlul baitin. To Allah ka tafiyar da datti daga tare da su kuma ka tsarkake su tsarkakewa. An gama wannan magana. Nana Ummu Salama ta ce ba wani abu a cikin ɗakin wanda bacci yana amsawa Annabi Muhammadu ba. Amin. Ƙyaure, ƙofa, tubali, matashi, shimfiɗa, cewa suke amin saboda Annabi ne yake addu'a. Wannan abun ya sa sai ta kwaɗaitu, sai ta kama za ta shiga. Sai Annabi har a wani race fusgewa ya janye. Ta ce, a ni ban daga cikin ahalil baitin? Sai ce innaki ala khair, ke kina kan wani alkhairi. Idan da malaman da suke so su yi waccan rashin kunyar ko aiwa, shi kansa hadisin ya tabbatar an rabe maganar matan Annabi, tun daga Nana Ummu Salama ta zo za ta shiga, ya ce a'a, ko ba haka bane ba? Innaki ala khairin, ma'ana ku muƙamin ku na ummahatul mu'minin ne, ko ba haka bane? Amma maganar ahlul baiti wa'annan kowanne Annabi gwani ne, ya iya rabawa ya ba kowa, kasimu ne kuma muqassimu ne, ko ba haka bane ba? To ahlul baiti aisa lafiya, aisa lafiya. Shi manzo Allah kasimu ne kuma me muqassimu ne, saboda haka ya iya rabawa ya ba kowa mukaminsa. Innaki ala khairin. Amma maganar ahlul baiti wa'annan ake magana da zuriyarsu. To idan misali kana son ka auna mutum a yadda yake da Annabi Muhammadu, to awansa zai koma kan yadda yake ne da iyalin Annabi Muhammadu, saboda su sun samu daraja ne danwa dan Annabi Muhammadu. Su wakilan manzan Allah ne a cikinku, ko ba haka bane? Ahlul baitu wakilan manzan Allah ne a cikinmu. Allah yana cewa ba zai yi wa al'umma ko wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Allahn da suke cewa ya halakar da su, to ya sallallahu alaihi wa sallam ga ya musu ba irin al'umma ka ake halakarwa ba. Ba zan zama ni Allah na halakar da su ba matuƙar kana cikin su, ko kana cikin su tahowa ta yi. An bayyana idan jasadin Annabi ya faku gare mu, to ya bar wakilansa, matuƙar suna cikin mu Allah ba zai mana azaba ba, ko ba haka bane? To kuma in kana son ka ƙara aunawa, za ka kalli irin abin da ka samu saboda Annabi, ko na falala da ɗaukaka da girma da baiwa da salati da tasbihi da ladan sallah. Aka yi maka sallah, aka yi maka tafarilla, aka baka ƙofar nafila, ko azumi aka yi maka na farilla, aka baka ƙofar nafila, hajji aka yi maka tafarilla, aka baka ƙofar nafila, zakka ita ce sadaka, aka yi maka tafarilla, zakka kenan, aka baka ƙofar nafila. Duk ga abubuwa nan da yawa da ceto da komai. In ka tuna wannan ka samu dan Annabi, to Allah da kansa sai ya ce kulgaya musu ya sallallahu alaihi wasallam, la as'alukum alaihi ajran illal mawaddata fil qurba. Ka gaya musu banda buƙatar wani lada alaihi akan kawo addini da kira da da'awa da duk abin da kuka samu. Annabi Allah ya ce Annabi ya gaya mana bai da buƙatar ladan komai sai mu so makusantansa. Sahabbai sun tambaye shi, ya Rasulullah, man qurabatika haula alladhina amarna Allahu bi mawaddatihim? A wata ruwaya ko yajibu alaina mawaddatihim, yace hum Aliyu wa Fatimatu wa ibnahuma, su ne Ali da Fatima da 'ya'yansu guda biyu. Wa'annan su ake magana in an zo maganar ahlul bait, Sayyidina Ali da Nana Fatima da Hassan da Hussein. Kuma dama kowa ya san Sayyidina Ali gidan Annabi ya girma, Nana Fatima 'yar Annabi Muhammadu ce, saka tare ya rene su, ko ba haka bane?
Annabi yana cewa a wani hadisi, Allah ya sanya ahalin gidana bi misalin ra'asi min aljasadi, kwatankwacin kai a jikin jiki. Da Allah duk jiki akwai abin da ya fi kai daraja? Allah ya sanya ahalin gidana su zama kaman kai a jikin jiki. Sai ya ce kuma wa misalin ainaini minar ra'asi, kuma kaman ido a jikin kan. Sai ce wala yahtadil ra'su wala yahtadil jasadu war ra'su illa bil ainain. Yace da jiki da kai duk ba za su shiru ba sai da ido. Ko yanzu ido shi zai nuna wa jiki, ko ba haka ba ne? In ka je zaka kume, ido ne zai nuna maka kakkan kume da kanka. Da a ce ba ido sai kawai ka rinka tafiya kurmus, sai dai ka haɗu da garu, ko ba haka ba ne ba? To annabi sai ce Allah ya sanya ahalin gidansa su zama kaman kai a jikin jiki, kuma su zama kaman ido biyu a jikin kai. Sai haka da jiki da kai duka ba za su shirya ba, ba za su gane hanya ba sai da idanu guda biyu. Abubuwan suna fitowa ko ba sa fitowa? To ba lokaci gaskiya, gudu zan yi daga wannan hadisin, ina ji bai fi ɗaya ba. Da lokaci misali in muka ɗauke su a jam'i, sai mu ɗauki Sayyidina Ali, mu ɗauna na Fatima, mu ɗau Imam Hassan, mu ɗau Imam Hussein. In muka ɗauke su a jam'i muka ɗan ji, akwai wani hadisi da manzala yake faɗa, yana cewa wallahi la yadkhuluna aljannata hatta yu'minu. Na rantse da Allah ba za su, yana nufin mu al'ummarsa ba za mu shiga aljanna ba sai mun yi mai imani. Sai ya ce to wala yu'minu, kuma ba za su yi imanin ba hatta yuhibbukum lillahi, har sai sun so ku sharifai dan Allah, wali qarabatikum minni, da kuma kusancin ku da ni. Sai gaba ya ce a tarju murada shafa'ati, su ba suna son in cece su ba, mutanen ba suna son cece su ba, to ma'ana kenan su zo mun ba su san ku su gani. A tarjumar su ba suna san, sai ce wala tarjuha banul Abdul Muttalib, amma su banul Muttalib ba su da buƙatar ceto, sharifai su cetattu ne gaba ɗaya, ba buƙatar ceto, sai dai su ceci wani. Wani hadisi manzala sallallahu alaihi ya ce mislu ahli baiti fikum kasafinatu nuhin. Wannan ne ƙarshen kwatancen da annabi zai ba. In ka ta hanyar kai ka jawa kanka, ko ba ka ba ne? Shi aikin annabi inna ma anta munzirun wa likulli qaumin had, ko ba ka ba ne? Kadai aikin ka isarwa ne, wa ma ala rasul illa al balag. Inna kuma hadainahu sabila imma shakiran. Ga hanya nan a fili guda biyu, annabi shi ya gama duk abin da zai yi dan ya faɗa. An sanya ahalin gidana a cikin ku tamkar jirgin annabi Nuhu. Marrakib hanaja, wanda duk ya hau ya tsira, ko wa man takhallafa anha halaka, ko garika ko zajjafin nar, duk ruwayar ta zo. Duk wanda bai hau wannan jirgin Nuhun ba ya halaka, in ji annabi. Me yasa ya mana kwatance da jirgin Nuhu? Saboda shine ƙarshen kwatancen da za a yi. Saboda a wannan lokacin annabi Nuhu, wa qala Nuhu rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kaffara. To duk abin da bai cikin wannan jirgin na annabi Nuhu a ban kasa sai da ya halaka. Kun ga ai tashbihi ya gama bayyana, kwatancen duk da annabi zai maka ya gama yi. Ahalin gidansa tamkar jirgin Nuhu kenan, duk abin da bai ɗamfara da su ba. Wai bayani ya fito ko bai fito? A wani hadisi ya ce inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu ba'di kitab Allah wa itrati ahli baiti wa innahuma lan yaftarika hatta yarudda alayhi al-hawd. Na bar muku, ku daina cewa abu mai nauyi ba saƙilai ne ba, saƙalai ne aka ce.
Abubuwa masu girma guda biyu. Kun san mafi yawancin malamai masu nauyi suke cewa ba ko? To akwai bambanci da saƙilu da saƙalu. An fahimce ni? Yawwa, saƙalai ne aka ce ba saƙilai ne ba. To masu girma guda biyu, kitab Allah wa itrati ala baiti. Yace da alƙur'ani sanda zuwa rahimakallah, da alƙur'ani da ahlul baiti ba za su rabu ba sai sun tadda ni a bakin alkausara. ‘Yan uwa kuna ji? To dan Allah ai ko ba hadisi shi sharifi ya kamata ka so shi dan annabi, ko ba haka bane? Inda halacci ko mai gidanka a kasuwa jikansa ka girmama shi, mai gidanka da ya sa kai kuɗi, ko ba haka bane ba? Ko wani mai gidanka da ya ɗauke ka aiki aka ce ga jikansa, kai kuma ka zama wani hanshakin minista ka tafi permanent secretary, sai aka ce ga jikan wanda ya yi maka sababin aiki, ka girmama. An ko baka girmama shi ba to ka yi butulci. Ballantana annabi Muhammad. Arzikin kuma da muka samu dan annabi ya fi duka yadda tunani yake tunawa. Na rantse da Allah in bonanza tana yawa ta mana yawa. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, aikin lada ɗaya lada 10 ko a abin da ba salati ba fa, ba hailala ba. Saboda in kai hailala guda ɗaya, annabi ya ce duka zunubi ba ta barin zunubi, duka take cinye. An bayyanta faki haniyar wace wani hadisi, in ka ce la ilaha illallah an gafarta zunubin ka manya 4,000. Da Allah mu tsaya iya nan. Allah ya muke kaga wata ta miƙe za ta yi min wayo. To ni ma la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, baki isa ba. Kaji kawai ta zare la ilaha illallah ne za ta banni da lasifika. An bayyanta? To iya wannan kawai in muka samu ai ya ishe mu, ko ba haka bane? Ko iya nan na tsaya, kun san abin yana da yawa. To ko iya nan na tsaya ya isa a ce mun samu dan annabi, ko ba haka bane? To ya kamata kanmu mu mutunta gidansa. To ballantana ya jingina mana addinin mu da tsiran mu a jikin ahlul baiti. Shi sa aka yi ɗariƙu mazala cewa ahlul baiti shajaratun fil jannati wa agsanuha fid dunya. Ahalin gidana bishiya ce a cikin aljanna, rassanta suna duniya. Fa man sha'a attakhadha ila rabbihi sabila. Duk wanda kaga dama ka riƙe zai kai ka. Shehu Tijjani da ya tashi cewa ya duk abin da kai taho zan wuce da kai, ba dan Fadima bane, ya isa ya faɗa ne. Wanda ba shi ba in ya isa ya faɗa min. Ko aka ce wai Shehu Tijjani falalar ta ɗariƙa ce ko taka? Ya ce falalar tawa ce ba ta ɗariƙan ba ce. Don in zaka kwana lazumi ba ka san Shehu Tijjani ba abin da zaka mura. Amma kuma baka lazumin kana san Shehu Tijjani kuma. An fahimta? Tasa ce ɗan Fadima da Aliyu. To Allah ya ƙara mana son su. Akwai abubuwa da yawa gaskiya, wani zamani muke ciki ba hali ba wa gaba ne. Ana mara maganar Ahlul Baiti da Sayyidina Ali. Sayyidina Ali fa wanda annabi ya jingina imani da nufaka a jikinsa abu ɗaya, ce wanda ya so shi imani, wanda ya ƙi shi munafunci. Amma yau kuma kiransa ya zama masifa. Ya zama masifa. Yau ka ce ahlul baiti ya zama masifa a al'ummar fada annabi. Duk lokacin da ka kifta sau ɗaya baka isa ka biya annabi wannan alfarmar ba. Wallahi alfarma annabi ce. Ko? To ai kai kan ma da aka yi dan wa aka yi ka? Dan annabi. Amma yau sai ka ga ya zama bala'i. Shi sa na yi wasu baitoci, bari an tsaya da su. Na ce, aya bintu khairul khalqi inni uhibbuki bisirriki ya zahra'u fanzur li haliya.
Aqaftu bi babiki ya batulu fa innani shugibtu bi hubbin fawqa man za qubayliya. Nace na'am, inna man ya'tiki laysa bi mukhsarin, duk wanda ya zo ki ba mai asara ba ne ba shi. Walakin min su'ada'i ahli zamaniya, yana daga cikin mafiya arzikin ahalin zamani na. Na'imtu, na ji daɗi, wa rabbul baiti, na rantse da ubangijin Ka'aba, fiki cikinki, wa aluki da iyalinki. To bifan muki arju an afuzu bi qawliya, ina sa in rabauta da wani magana da zaki min yanzu nan da bakinki. Me nake so ki ce? Faqul ya bunayyi, ce ya kai ɗan ƙaramin ɗana, hajalata, zauna a nan. Ya kai ɗan ƙaramin ɗana, hajalasta, fa innani haqiqan raditu bi qawlin qul fa qawlika qawliya. Na yarda da abin da kake so in faɗa, kai je ka, duk abin da ka faɗa ma faɗa ta ci. Domin tulakal hubul latifi ka musrifa, na lamunce maka san annabin da yake cikin ka aka kafa maka shi. Fasir je ka faf'alan, aikata, innal fi'aluka fi'iliya, duk aikin ka aiki na ne. Ina huce nan sai na ce jarar damu min ainayya, ana bugan su tamfin sai kuka. Jarar damu min ainayya min hubbi bad'atin wa ruhun li khairil khalqi ya sahi huzliya, ya kai aboki karɓi daga gurina, a ya sahi huznu sihi, ya kai aboki karɓi nasihata, wa kun fi batulu min ahibbaiha hubban wa kulla. Zama mai son sai da Zahara, ka ce ba abin da ya shafe ni, wa kulla ubali man kalani, ba abin da ya shafe ni da ba, inna ni uraji shafa'atu abu hazama aliya, ina son ceton babanta ne. Uraji akunu gadan ala khalfi sayyida wa abiyatuha tajri kama in bi famiya. Imana ina son a ran kiyama in tako wa sayyida baya, baitocinta suna zuba ta bakina kamar zuban ruwan sama. Alaika salatullahi summa salam ma qala mugramun aya bintu khairil khalqi unzur li haliya. To Allah ya kara muku san annabi, mu ma Allah ya kara mana san annabi. Mu dage da addinin nan namu na soyayya, ba abin da ya fi shi. An bayyanta in ka cike a cikin annabi. Barhamu yana cewa fi kulli hayyin qad habatta bi ni'matin ila kulli hayyin qad bazalta manala alautul bihar zahirati wa innani alautul qura wal mudna bal hajjibala أروم رضا الباري لنصرة دينه وأبرز للجيل الجديد مثالا. And I want to show an example to the next generation. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahlan sahlan. Allah ya saka da alkhairi.